Insha Allahu baba, zan yi bi umarnin duk abin da kuka faɗa mu. Amma bana tunanin zan iya mantawa da Husna har ƙarshen rayuwata.
Shahid, mun san rashin masoyi abu ne mai ciwo. Yanzu ko mu nan da muke zaune da ni da mahaifinka lafiya, ba za mu so a ce ɗaya ya riga ɗaya mutuwa ba. Inda son samu ne, za mu so a ce ajalin ma ya zo lokaci ɗaya. Na san kuncin da kake ciki, amma ka zauna ka yi zurfin tunani, za ka gane cewa mu ɗin nan da kake gani mun fi Husna son rayuwarka. Yin hakan shine zai sa ka samu ka mai da madadinta.
Haka ne, amma bana tunanin zan samu macen da za ta maye gurbin da taban da ke cikin zuciyata.
Kar ka manta, za ka iya samun wadda ma ta fita.
Shikenan.
Rayuwa kenan. Ka gani ko kunya bai ji ba ta yi mana magana soyayyan nan.
Kada fa ki ga laifinsa. So ne. Kin san ita soyayya da take, ya take shiga zukatan masoya. Idan mutum fa ko da rija ya faɗa, ka kira shi, ba ma zai ji ka balanta ma ya amsa kiran da kai masa.
Lalle kan so shu'umi ne.
Ai majanunu ne. Ba ma wai shu'umi ba.
Haka ne, sai ka tuna min lokacin da aka yi damu biki.
Eh, gaskiya ne.
Wai da Mafuzi.
Ka tambayi kaza hanyar rafi. Ai sai a tambayi su agwagwa.
Ina yanki?
Tunda muka rabu da shi a makaranta ne ban sake jin sa ba.
Ina je?
Eh, ya ce da ni za shi wani.
A gurin bashi da suna?
A'a, yana da suna.
Oh, sai ki gaya min ina yaje.
Ya ce da ni zai je birthday ɗin abokinsa.
Allah sa dai ba wata magana zai je ya ƙara jawo min ba. Wallahi na gaji da al'amarin yaran nan.
Ai kuma dole sai ka yi haƙuri. Kana bin shi a hankali, kana nuna mishi hanya har ya bi ta wata rana.
Sai ka ce yaro ƙarami, yaro ne shi.
To ai yaro ne bisa kanka.
To, Amira.
Na?
Wato in zaki ci gaba da bin umarni na kina mai da hankalinki kan karatu, ni kuma ina tabbatar miki da cewa duk abin da ke so zan miki. Ki san wannan shekara fa ina sa ran zaki ci jarabawa ki gaba ɗaya.
Kar ka damu uncle, insha Allah zan ba da mamaki this year.
Ai kuda na fi kowa jin daɗin haka.
Kar ki damu antina, ki ɗauka maga kina taya ni celebration.
Yawa.
Kin ji confidence? Da na laifin me? Ga nan zuwa.
Me ya faru?
Me zai faru kuwa? Kuma kusan me zai faru?
Uncle, me faru kuma?
Kada ka ce Mahfuz ne je ballo mana wata rigiman kuma.
Shi ne, yanzu haka ana nema na da division.
Ah.
I knew it.
Oh.
Bari in ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai ka kiyaye kasancewar jami'a wuri ne da tara al'umma daban-daban da masu kirki da akasin haka. Don haka a duk yanayin da ka samu kanka, ka rinka tunawa da ilimin addini da kake da shi. Insha Allahu za ka ga daidai, ka riƙe kuma mutuncinka.
Shikenan, insha Allah zan yi ƙoƙari.
Allah ya kiyaye.
Yana da
Tun ɗazu abincin nan yake aji a gurin nan har ya huce baka ci ba, tunanin me kake tunanin da ba zai tsinana maka komai ba?
Yanzu Lami, tunanin iyalin nawa kike cewa tunanin da ba zai tsina na mini komai ba?
Iyalan naka fa, mutanen da sun riga sun mace, shine zaka kama wani tunanin su har baka ci abinci ba?
Idan ban yi tunanin su ba, tunanin me zai? Ki tuna fa bayana ya yanke. Ba ni da magaji, ba ni da magajiya.
Gorin haihuwa za ka mu? Allah ne ya jarabce ka ya jarabce ni da rashin haihuwa. Saboda haka sai kai haƙuri mu gurgura sauran rayuwa.
Gaskiya ba ki min adalci ba. Da har kike cewa ba zan yi kuka akan iyalina ba. Da ban yi tunani akan.
Malam, kuka ma kake? Baka ko kunya? Wala ka ban mamaki.
Dan Allah dakata. Idan kan maganar abincinki ne da kike maganar iyalina, to ba za a ci abincin naki ba, ki ɗauka ki bani guri.
Ai wallahi ya fi nono fari. Tun da kace ba za ka ci abinci ba, ɗaukan abinci na zan yi in je in ci, ina ruwana wani.
Wannan a rayuwarka. Mu yi abin da ya kawo mu makarantar nan don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Shine ribar rayuwa. Don Allah mu je.
Assalamu alaikum. Ah, Umma. Na yi. Na gaji. Umma, za ta yi.
Ba sai ka taya ni ba. Ka tafi ɗaki na kai maka abincinka yana nan a ciki ka ɗauka.
Wala mun kamar kin san ku da yunwa na dawo.
To ai sai a je a ci abincin tunda ka dawo da yunwa ko?
To shi kenan. Mama na kina ji da ni, shi yasa nake son ki. A huta gajiya.
Na neme ka, na neme ka har makaranta ban ganka ba.
Ke nake a cikin ɗakin nan?
Sannan na zo taya masoyina aiki ne.
Wanke wani wanke mun kaya.
Yarinyar nan tun tafiyar ka makaranta ta zo take maka aiki. Ta maka wanki, ta maka guga, ta gyara maka ɗaki. Amma ka rasa sakayyar da za ka yi mata sai ta kuka? Ka yi ƙoƙari ka san damuwarta. Ko da ba za ka karɓi soyayyarta ba. Tana da buƙatar lokacinka a matsayinta na 'yar uwarka.
To amma amma.
Ya isa.
Ki daina yaudaran kanki, fushi baya miki kyau. Mu ne nan muke fushi a kalla kuma a ji tsoron mu.
Haka dai.
Ga mun?
Ni ba shi na iya ba.
Da soyayya, da soyayya, walale da soyayya,
Da soyayya, da soyayya, da soyayya. Ki sani a ranki karɓi furen soyayya ki riƙe. Idan kika bar ni tabbas zan ji cikin rai baya min daɗi.
Iya ka sani a ranka karɓi furen soyayya ka riƙe. Idan ka guje ni tabbas zan ji cikin rai baya min daɗi.
A cikin raina ko yaushe mararin ki nake. Mizani na ban inuwar so za na fake. Ni burina makusanta zaman mu a tare da ke. Ki so mai sin ki ni na so ki a soyayyar mu ba ƙyale.
So angona ya kama kullum ruhina. Lafazin ƙauna dole na yi wa jidalina. Ga hubbina mai bani ruwa a makoshina. Na yau dace na samu mijin da gani aure ayya kulle.
Lafazin ƙauna dole na yi wa muradina. Ranar murna gare ni na ganki a ɗakina. Ki biyo na muje min ziyarar dangina. Su faɗa mana in mun ji mi amfani ya zamo mana jan kunne.
Na yau dace na yi gamo da masoyin raina. Na fi kowa murna yau da na ganka a ɗakina. Masha Allah gare ni ka zama uban ƴaƴana. Na yi alkawari ya zama auren mu da kai haki na ka zan kare.
Alhamdulillah ni ma na ce masha Allah. Mi alwala mi sallar godewa Allah. A zaman mai da ke maroki ilahu ya karo fallala. Na yuda ce na samu ɗiya mai kishi ba ni ba zaure.
Iya ka sani a ranka ka raba furen soyayya ka riƙe. Idan ka guje ni tabbas zan ji cikin rai bayan min daɗi.
Ki sani a ranki karɓi furen soyayya ki riƙe. Idan kika bar ni tabbas zan ji cikin rai baya min daɗi.
Ta da nake ji da ita ta rasu, kuma ke tunanin har ina da lokacin da zan zo in kwanta ku.
Wai har in samu damar da zan kusance ki.
Haba malam, ka daina maganan dan Allah malam, zo ka kwanta. Ka daina zancen cewa ka mutu ɗin nan, da Allah ni dai ban san in yi asaran ka malam.
Ni wannan magana da kike, ni kaina ina addu'ar dama Allah zai ɗauki raina. In je can ya haɗa ni da ƴata da matata.
Malam, ka kusan me kake faɗa?
Na san me nake.
Ka kusan me kake faɗa malam?
Ƙwarai da gaske.
Haba malam.
Yaro, akan an ɓata maka wannan ocean naka kake fushi? Allah sarki. To ka je ka tambaya duk makarantar nan ka ce wane ne Mahfuz. Duk wanda ka tambaya zai nuna maka ni kaji? After school hours ka zo zan saya maka wasu.
Ya kake ɓata lokacinka akan wannan yaron ne? Mu tafi.
Na ruwana da kuɗin kai. Kuma a haka za ku ƙare.
Me ke faruwa?
Ba komai.
Kaga yayi Shahid. Ka aje wannan haƙurin da kake na kwana ɗaya. Yau ka je ka karɓi 'yancinka hannun waɗanda ke zaluntanka.
Na ce miki ba komai, inda wani abu me yasa ba zan faɗa miki ba?
To shikenan. Zan shiga cikin makaranta. Na san dole ne ba za a rasa wanda aka yi a gabansu ba.
Kinga. Gaskiya na yadda kina ji da ni. Kuma insha Allahu daga yau na daina yi miki duk abubuwan da nake miki.
To shikenan. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan cika zuciyarka da soyayya ta.
Gaskiya na tabbatar da kin damu da ni. Kuma insha Allahu daga yau zan nuna ni ma yadda kika damu da ni.
Allah.
Ke? Ya kamata ki gane cewa fa duk duniyan nan babu wata ƴa mace da na taɓa nuna mata irin ƙaunar da nake nuna miki. Kina shakka kenan. Ko kaɗan. Amira fa kika ce. Ke yanzu dan Allah wannan ma ai abun kunya ne. Ai ni ban taɓa ɗaukan Amira a matsayin mace ba. Samun ki banza barin ki banza. Okay, done.
Sanin kanka ne, ba zan iya jure ganinka cikin damuwa ba. Abin da baya maka daɗi ba zai taɓa yi min daɗi ba. Abin da baya faranta ranka ba zai taɓa faranta raina ba. Don Allah Shahid, ka bani damar shiga cikin rayuwarka, ko zan samu damar daidaita ta.
Nusaiba kenan. Hasken da zai faranta min rayuwa ta ya riga ya zama duhu a lokacin da nake kasancewa a cikinsa.
Da za ka bani dama, zan sake kai ka cikin haske. Na yi maka alƙawari, zan ci gaba da haskaka ta har zuwa lokacin da za ka kai da mafarkin da kake.
Tun na daina mafarkin kowace rayuwa, domin yanzu bani da wani burin kasancewa da nake. Barantana abin da zai same ni a gaba.
Shahid.
Kin ga dan Allah, dan Annabi ki tashi ki fita. Na fi so in kasance ni kaɗai.
Shin baka ji kunyar wannan maganan ba?
Tunanin Husna shine abincin zuciyata, kuma ba zan taɓa daina tunaninta ba har ƙarshen rayuwata.
Ko baka yarda da mutuwa ba ne? Ina ka taɓa ganin inda wanda ya mutu ya dawo?
Husna bata mutu ba, Husna za ta dawo gare ni. Saboda haka da Allah kada ki ƙara ce mata matacciya.
Amma
Amma me? Kin ga da Allah ki tashi ki fita, idan kuma ba haka ba ni zan fita in bar miki ɗaki.
Shikenan. Na gode.
Ni ma na gode. Husna.
In ba wannan yaron ba.
Mahfuz, me yasa za ka yi min haka?
Ki haƙuri Amirata. Ban faɗi haka ba ne kawai ni sai dan da wani dalili.
Me dalilin naka?
Ni ba kawai ni na faɗa mata ne kawai don ta bani kuɗi, shi yasa na gaya mata haka kawai don ta ji daɗi eh.
Kuɗi. Kuɗi fa kace? Ashe kuɗi ya fi mutunci na a idanunka?
A'a wallahi.
Ai ko kaɗan ban taɓa zaton haka ba.
Ni abin da yasa na tambaye ta kawai na tambaye ta ne saboda na san ko na tambaya ba zai bani ba, shi yasa.
Wallahi ka bani mu ai ko kaɗan ban taɓa zaton haka ba.
Amira, ni duk duniyan nan ya kamata ki gane.
Kada ka yi min wata maganar. Kada ka sake kai min wata ƙaryar. Tun da kace baka da barta, to ni kuma asuwa kai kamata. Yayi maka kyau. Ka ci gaba da haɗa ni da gajojin 'yan matanka sai na ɓamɓare musu kai. Au, dariya ma na baka kenan?
Ki haƙuri Mira, kin haƙura?
Da ma haƙura ba za ka ga na zo inda kake? Ai saboda ka san ina son ka shi yasa kake min abin da ka ga dama.
Ni daga yau na daina amaryata.
Ba wannan maganar bige ce.
Eh, ai sama ai kasa ai rawa, domin na yau tsintuwa. Kyakkyawa mai tausayi, ke zaki zame mini garkuwa.
Ai sama ai kasa ai rawa, domin na yau tsintuwa. Kyakkyawa mai tausayi, kai za ka zame mini garkuwa.
Ke na riƙe, san ki nake, da ni da ke min shakuwa. Zan rikice in na sake kin ka saka ni a damuwa. San ki nake, sai ki riƙe, zo mu gujewa damuwa. Ba zan yarda na barki ba, sai dai in ban ganki ba. Mai sona, ki fitar da ni a kangin sokar da na sha ruwa.
Barci in na kwanta, kai ne wanda nake gani. San ka rai ya bi jiki, ya zaga yayi sansani. Bani da buri a rayuwata in har kai tafiya da ni. Na yau babbar tsintuwa, za ka cire ni a damuwa. Burina mu kasance da ni da kai har ƙarshen rayuwa.
Eh, ai sama ai kasa ai rawa, domin na yau tsintuwa. Kyakkyawa mai tausayi, ke zaki zame mini garkuwa.
Eh, an sama ai kasa ai rawa, domin na yau tsintuwa. Kyakkyawa mai tausayi, kai za ka zame mini garkuwa.
In ka ji an ce za a rabe, to dama ba a sha ba. In na riƙe amanar so, ba zan yarda na sauka ba. Matsayin ki a guri na san ba za ya kwatantu ba. Ba sai na koɗa ki ba, ba sai na nuna ki ba. Ke ma kin san in har na zo baki da sauran damuwa.
In ka zuga ni masoyina, sai na ji kaban dariya. Duk wata soyayya da kalamai na ga masoyi ka iya. Burina kar ka guje ni ka bar na zuciya ni ɗaya. Ba na so na ga kai fushi, na fi buƙatar murmushi. Domin in kai murmushi kyanka ne yake daɗa ƙaruwa.
Eh, ai sama ai kasa ai rawa, domin na yau tsintuwa.
Kyakkyawa mai tausayi, kai za ka zame mini garkuwa.
Ki saura abu?
Ai sai ka faɗa ya Shahid.
Wala na ɗauka idan mutum ya rasa farin cikinsa a rayuwa ba zai ƙara samu ba har abada. Wallahi sai gashi na ƙara samun farin cikin da zai warkar min da abin da yake cikin zuciyata.
Ya Shahid kenan. Ai kai ka ki bani dama, da tuni ka zama nawa.
To yanzu ba gashi na baki damar ba, zan ga kulawar da zaki da ni din.
Ai ko za ka sha kulawa kala kala.
Dan Allah.
Kala kala.
Zuwa dan Allah, ga nan rubuta min attendance, ga nan shigowa class ɗin yanzu.
Kai da Allah malam, baka gani ne?
Ba ka gani kake buge mutane da Allah malam baban Osho kawai. Ka ci sa'a sauri nake zan tafi gurin masoyiya ta da sai na tattaka wallahi. Za ka wuce ne ko kuwa? Ba na agogon.
Sauri sauri, sauri sauri, sauri sauri zo taho gani.
Sahibi na zo gane.
Taho gare na abar sona, ke kaɗai kika zamtawa.
Taho gare ni masoyina, kai kaɗai ka zamo nawa.
Taho gare ni mu zauna, yarda da juna mu gana. Zan yi riƙo na amana, sanki ya ratsa jikina, ke ce ƙarfin ganina, na mallaka miki kaina. Cikin jini kika ratsawa, gare ni ke kika zamtawa.
Kai ne muradin ruhina, a ko'ina zan nunawa. Duk macen da ta raɓe ka, fushi a dole na nunawa. Akan ka zuciya ta nausa, kai za ka sa ta tawaigowa. Kai ne ka zama nurina, buri da kai zan zaunawa. Zan zaunawa.
Duhun dare ya ratsa, ƙaunar ke na kulla, mi alwala mi sallah, magaida mai sama Allah, akan abin da ya kulla, ya kare mu da illa, ya ba mu zama na amana, juna ya zama da mukewa.
A cikin mata yau na ci gari, na samu ango ɗa na gari, ai dole ne na yi alfahari, na samu
Yana dawowa.
Wannan wace irin magana ce? Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? To amma kuma kake min wannan tambayar?
Kawai ji nake a jikina kamar Husna za ta dawo.
Wai kai yaushe zaka cire yarinyar nan a ranka ne? Yaushe zaka san cewa yarinyar nan ta tafi har abada ba za ta dawo ba?
Amma ni kaina na yarda da wannan abubuwan. Na kuma yarda da cewa Husna ta tafi ba za ta dawo gare ni ba har abada.
Amma
Gashi mutane kowa in muka taho sai ki ji na ga su nan, ga su nan, ga su nan. Idan mutane fa ya koma kanmu fa.
Ko?
Eh mana. To yanzu bari in baki misali.
To.
Yanzu kamar ƙawarki irin soyayyar da suke yi. Amma in kin zo kin je gabaki ɗaya sai su riƙa ruɗewa wajen yake ma kamar wai mun zama Laila da Majnun.
Gaskiya kai wallahi abin da ne da kai.
Yana abin dariya.
Ah, to ba ka shirin kana ta yi ba.
Abin dariya akan abin da nake so, me yasa ba zan faɗi gaskiya ba?
Eh mana.
To ni dai gaskiya yanzu kin san wani abu?
Mm.
Kin ga na riga na kawo ki kin ga.
Mm.
Ki samu ki tafi gida, ni ma in tafi gida ko?